A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a yi haƙuri, ba mu samu damar yin karatu ba, amma insha Allah yanzu za mu aika saƙon da muke so mu aika. Gaskiya ritaya ta tabbata. Shege masussuka. Watan fada mai ya faɗa. Ya ce a wannan ƙasa sai an daina wannan kafirta juna da ake yi. Kamar wasa. Shege masussuka. To gashi dai yanzu ritaya ta tabbata. Wallahi musu ritaya. Wallahi musu ritaya. Wata mutuwan Ɗahiru Bauchi ba ƙaramin tona ma wayannan zindiƙan malaman asiri yayi ba fa. Wai sai ga malamai sun fito suna so suna mana 'yan ɗari kuma musulmai ne. Wai bambancin fahimta ne. Haka fa wancan mai baruta na Kaduna ya zo cewa wai bambancin fahimta ne. Ya sau tsawon rashin kunya da renin hankali. Bambancin fahimta ne. Sheikh Mahmud Gumi zai fito ya ce ba a auren su, ku raba makabarta, ku raba masallaci, duk a bambancin fahimta don kare na mutane hankali. Shi kuma wancan tsohon na Kano, wancan rikitaccen tsohon na Kano, ba ka bauta shi yana da iyali, yana da kaza, yana da iyali. Daman sharaɗin kafirta mutum yana da iyali, ya jikoki, ba kafirta shi. Shi Fir'auna ba shi da iyali kenan ko? Su Abu Jahal ba su da iyali kenan ko? Kun bi kun cuce jama'a, kun cuce ɗalibanku, matasa kun cutar da su. Allah sarki matasa. Wani matasa na gani, wani matashi na gani ya kasa magana sai dai ta rubutu. To na zo yi magana a kore shi. Yanzu wancan matashi na ƙasan Ghana, wancan matashin ya ce a zo a yi sabon karatu, kuma gaskiya ne. A zo a mana sabon karatu ma za mu zo mu saurara. Saboda tun muna ƙanana aka ce mana ba roƙon wani koma bayan Allah shirka ne, kuma mai yi mushriki ne. Aka ce mana kuma bautan kabari shirka ne, mai yi mushriki ne. Aka jawo aya, aka jawo hadisi, aka kawo littattafai na salaf, na aƙida, na tauhidi, aka tabbatar mana, muka ce mun ji, mun gani, mun bi. Kuma ya koyi da rana tsaka sai tsabagen tsoro da neman duniya da neman abinci, sai da ku koma masu sayar da addininku, sai ku zo ku ce mana a bambancin fahimta ne. A'a, ba ma kafirai ba ne, musulmai ne kawai, su 'yan bidi'a ne. Wai bidi'a ma yanzu, wai bidi'a ma ake so a ce mana wai bidi'a ma mufassika ce, ba mukaffira ba ce, saboda haka kaza kaza dan bidi'a. Duk malamin da ya zo magana ce ai dan bidi'a, wanda munafiki ne, arni ne, mushriki ne. Babu inda aka kira mai bautan kabari dan bidi'a. Babu inda aka kira mai kiran wani kuma bayan Allah dan bidi'a. Mushriki sunansa, in baka da kai ma mushriki ne, arni ne kai ma. Shi yasa masussuka akwai sauran aiki fa. Wala akwai sauran aiki. In ka ɗauka Jami'in Mutun Aqida wacce take zuwa guda 16 na masussuka, ka sa a nemo maka. In ka je shafi na 138 Nawaqidul Islam, abin da ke warware musulunci. Malamin Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama, ya ce al-thalith, ta uku, man lam yukaffiril mushrikina, wanda bai kafirta mushrikai. Duk mai bautan kabari mushriki ne, wannan abin aka karantar da mu. Duk mai roƙon wani kuma bayan Allah mushriki ne. Haka ka jawo aya da hadisi aka tabbatar mana. Ina iyaka na'budu iyyaka nasta'in, ina ayoyin da aka tagirkice akai? Yawwa. Sai ce au shakka fi kufrihim, ko kuma yayi shakka akan kafircin su. Yanzu kai shakka mai roƙon wani kafiri ne, mushriki ne, ko kai shakka mai bautan kabari mushriki ne, aw sahaha mazhabahum, ko ka inganta mazhaban ka ce ai wata dalili ne, ai kaza fahimta ne, kaza fahimta ne. Malai ya ce kafara, ka zama kafiri, ka zama arni. Masussuka, wannan aƙida ma fita nan fa. Dole a tashi masussuka. A zo a yi mana karatu a ce ba haka ba ne. Ko wanda ya ce ba mu iya jan baki, ba mu iya karanta ba, ya ja ya karanta mana. Shi yasa har yanzu mai matsayin wannan malaman a hannun naku. Shi da wani ustazu wai shi ne mai tauhidi, wane ne, wane ne, wai ya zo yana ta kawo matsala, amma kuma su malaman da suka kasa kafirta masu bautan kabari kuma ya tsaya, to me hukuncin sa shi? Wala duk malam da bai kafirta mai bautan kabari, wala mushriki ne, arni ne. Arne ne, mushriki ne, duk kowane ne. Wallahi shi yasa nan malamai da suka fito suna wallahi mushrikai ne, arna ne. Wannan kuma ita ce aqidar musulunci. Mutanen banza, mutanen wofi sun koma 'yan kasuwa. Ku fito kuma matasa sabon karatu. Ku zo ku musu sabon karatu, ku gaya musu an canja karatun, Kur'anin ya canja.
Hadisan an canja, littafan malaman ba haka bane. Wallahi idan ba ku yi ba, har gobe mushrikai muke kallon ku, arna kuwa. Wallahi gwara 'yan ɗarikun akan ku, matsiyatan banza, matsiyatan wofi. Kuma wallahi, wallahi, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba saboda abin duniya kawai, saboda siyasa, saboda siyasa kawai ku zo ku ajiye addinin gabaki ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. To ya zama mai bautan kabari ba mushriki bane, mai roƙon wani kuma bayan Allah ba mushriki bane, to waye mushriki? Me yasa Abuja suka yi to? Kai, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya shirye ku in za ku shirye, in ba za ku shirye ba Allah ya maganin ku, mushrikan banza tsinannu. Mu ba mu da kallon ku a matsayin mushrikai ba, wallahi dukkan ku mushrikai ne. Sai da kuka zo ku ce mana kuka yi mana sabon karatu, amma in dai a karatun jiya ne, wallahi mushrikai ne ku, mushrikan banza, mushrikan wofi. Kuma wallahi ba mu ganin girman ku, ba mu ganin darajar ku wallahi, saboda mu addini muke, Allah ne a gaban manzon Allah ne a gaban mu, wallahi ba mu ganin girman ku, mushrikan banza, mushrikan wofi kawai.